Ta dambe ta Najeriya ta yi ma Audun Tunga hukunci. Na ɗaya, mun dakatar da Audun Tunga dambe a Najeriya gaba ɗaya na tsawon sati ɗaya. Sannan Audun Tunga zai
To jama'a ta fa ɓaci.
Yau ya ce ciyaman na neman.
Dama ina kun ce ina ta neman ku.
Ciyaman, akwai magana ne?
Akwai magana wallahi.
To ciyaman.
Assalamu alaikum. Yau ba tambaya da ku ba, kawai bayani zan ba ku.
Ciao.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Jama'a masu son dambe na Najeriya da ƙasashen waje, ina makuwa fata alkhairi. Jiya wani abu ya faru a jihar Kano, inda Audun Tunga da ɓangaren mun kalli dambe, mun kuma abin da ya faru, kuma mu ƙungiyoyin dambe mun yi Allah wadai da officials na biyu. Kuma damben da suka yi, kowa ya ga da aka yi shi, an raba su. Idan za su saurari mai bahu gaba ɗaya, za ku ji an ce Audun Tunga ya ci a ci gaba bai yadda ba. Ya dawo kuma aka buge shi, kowa ya gani ya faɗi. Ya taso da gudu ya samu abokin wasan, inda Allah ya taimake mu shi abokin wasan ya yi mishi rauni ba, inda ya sheƙa. Idan kowane ku zai diba, zai ga 'yan damben gurma daga faɗi sun taso su nemi magana ya ke ci. A bisa ga wannan, za mu yanke mun Audu Tunga hukunci guda. Na daidai, mun yi considering da cewa Audun Tunga bai taɓa irin waɗannan ɗabi'a. Wannan ɗabi'a dai demonstrating ita ce ta farko. Kuma ko a ina duniya, idan mutum ya yi laifi, in na farko ne, za a diba mishi. Don haka ƙungiyarmu ta dambe ta Najeriya ta yi ma Audun Tunga hukunci. Na ɗaya, mun dakatar da Audun Tunga dambe a Najeriya gaba ɗaya na tsawon sati ɗaya. Sannan Audun Tunga zai biya tara ta ₦30,000. Sannan kai ɗan litikai da Audun Tunga yake gidanka, za a hana ma Audun Tunga kuɗin abinci na sati ɗaya. Audun Tunga ba zai tuɓe ba, Audun Tunga ba za a yi mai kiɗi ba, kuma duk wani abu wanda ya shafi wasa mun dakatar da shi. Wannan ya faru ne sanadiyar wannan abin da ya shi ne na farko. Kuma Allah ya sa shi ɗan uwan shi da yake son ya yaudara ya cutarsuwa bai tsaya ba. Don idan da a ce ya buge shi ne ya faɗi, to hukuncin Audun Tunga zai faɗi. Ina son mutane su fahimce mu, waɗannan matakai muna ɗauka su ne domin mu tabbatar da wannan abu namu ya samu ɗaukaka, ya samu karɓuwa, kuma ya samu amincewa da mutane. Ina son kowa shiga ne, mu ba mu da wani ra'ayi sai son gaskiya. Idan wani kowane ne, ko shi ne kowane ne, in yayi wanda ba daidai ba, za mu zo mu zauna mai hukunci gwargwado irin abin ne. So jama'a, wannan shine matsayinmu akan Audun Tunga a wannan lokaci. Ko akwai mai wata tambaya?
Babu tambaya, duk abin da ya kamata ka faɗi ka faɗi.
To, assalamu alaikum.
Mai horo da bidan yaƙi goga.
Ina al'umma mazauna garin Legas, musamman yankin Ogere, to albishirinku, ga wata dama ta samu domin faranta rayukar ku da iyalanku ta hanyar sai musu daddaɗan kifi, kifin da aka sayarwa a babban wurin sayar da kifi na Alhaji Usman Mai Kifi da ke a garin Abatuwa, Legas. Kifin da ya fi nama daɗi. Kifin da ana sayar da shi ne a garin Abatuwa da ke a jihar Legas, kuma a duk inda kake a jihar Legas da ma Najeriya, za a iya kai maka wannan kifin cikin sauƙi da rahusa. Wannan kifin dai kifi ne da ya shahara wurin faranta ran iyali da abokai da baƙi na musamman. Domin neman ƙarin bayani ga musamman mazauna jihar Legas, za ku iya tuntuɓar Alhaji Usman Mai Kifin 'Yan Gayu da ke a garin na Abatuwa, ko kuma ta nambar waya kamar haka. Sai kun zo, muna duban hanyar ku.
Nunnuge hanjinka. A duk ya kalle.